Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, 'yan uwana masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na duk duniya baki ɗaya. Sunana Zaki Ɗanya Zagin Shehu Abul Fati. Kamar yadda kuka sani, na sake dawowa da magana akan gasar Zaki Award da muka sa tun watanni 2 baya. An turo ƙasidu, mutane 37 sun yi. Alhamdulillah, mun saka ranar da za a tantance a fitar da wanda ya zo na ɗaya da na biyu da na uku. Wannan rana ita ce za ta kasance ranar Juma'a ko Asabar, ana gobe Maulidin Madinatu Yarwa, da misalin ƙarfe 3 zuwa abin da ya sauka a filin taro na Open Theater Maiduguri. Akwai manya-manyan baƙi da muka gayyata. Mutum na farko shine wanda zai ƙaddamar da kyaututtuka da kuma award ga wanda ya zo na farko da na biyu da na uku, shine Asedi Sheikh Sharif Alhaji Jikan Shehu Abul Fati. Mutum na biyu shine Sayyidi Salihu Baradi da Sayyidi Adnanu Hassan da Sayyidi Baba Alim Bagasu. Su ne za su tantance alƙalan gasar, su za su tantance wanda ya zo na ɗaya da na biyu da na uku. Sannan akwai waɗanda muka gayyata, sha'irai, waɗanda za su yi sharan fage kafin a fara gabatar da abin da ya kai mu. Alhaji Mai Yabo, shugaban Shu'ara'ul Islam Maiduguri, da Sayyidi Abba Shehu. Alhamdulillah, akwai kuma kyauta ta musamman da wani masoyin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayar, ya ce a ba duk wanda ya zo na ɗaya ko na biyu ko na uku. Ga ta nan, waya ce. Mun gode. Sunana Zaki Ɗanya kamar yadda kuka sani. Sai mun gan ku.
Jin daɗin duniya. Jin daɗin duniya.
Meko